Malam, shin duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki wai zai gan shi ranar tashin kiyama?
To, abin da na sani shine abin da Imam Muslim ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, fa inna shaytana la yatamathalu bi." Wanda ya ganni a mafarki, haƙiƙa ni ɗin ya gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma don shaiɗan baya taɓa wato rikida ya zo wa mutane da siffata. Amma a wannan gabar ma akwai wani abin da ya kamata mutane su sani. Ba wai duk wanda ka gani a mafarki shikenan da gaske ka ga annabi ba.
Ya zama annabi.
Dole sai ka ga wanda ka gani din yana da siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ya zo maka da siffar Annabi, to tabbas annabin ka gani. Kaga akwai aiki a kanka, dan uwana musulmi, ka san yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Abun kunya ce a ce da za a ce maka siffanta man manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka fara kame kame. Wanda wannan wato sakaci ne da ya kamata mu gyara shi, domin in mun san manzon Allah, wato ƙara ƙaunar manzon Allah za ta ƙara shiga zuciyarmu. Bari in yi wa mutane wato bayani kan Annabi cikin minti 1 ko 2. A Hindu ibnu Abi Hala, ɗaga Nana Khadija, agola gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin waɗanda suka yi fice wajen siffanta dirin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ce kan siffar manzon Allah, sai ce: "Lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil abyadil amhaqi wala bil adam." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda yake ba fari gau ba, sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba baki ba ne ba. A wata riwaya: "Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bil tawil al ba'ini wala bil qasir." Manzon Allah ba dogo ba ne ba, dogon da kana ganin sa zaka ci kai wannan Lalle dogo dogo ne jololo, wala bil qasir, ko manzon Allah ba wada ba ne ba.
Ya wuce.
Kana rab'atan min al qawm, tsaka tsaki ne cikin mutane. Sai kuma abin da makaranta ɗazu na kalar jikinsa, shi ba farinsa gau irin na Turawa da kujewa kujewa, shi kuma ba ɗin ne irin mu baƙaƙen fata ba. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi ja'adin wa qatitin wala bi sabitin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashin kansa ba gashin kai ne wanda yake kullalle karangiyar gashi mai kakkaryewa ba, kuma gashinsa ba yalolo ne irin gashin mata ba. Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ko da bai taje ba, wani irin kunya kunya yake, za a gan shi gwanin ban sha'awa. Manzon Allah idan bai yi aski ba, har gashin kansa yana sauka kan kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci ya tsaya iya kunnuwansa, amma manzon Allah baya tanɗal kwabo. Ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana dakhmur ra'si wal karadis, wato kansa ya fi karkata zuwa girma sama da karanta sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasi a shadaqain, idanuwansa wato manya-manya ne, yana da kwarmin ramin ido mai girma. Kuma girar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwanin bar sha'awa ce, ta tsaya akan idanun manzon Allah raɗau sallallahu alaihi wasallama. Ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da cikakken baki sallallahu alaihi wasallama, bakinsa ba ɗan tsurtsur ba ne ba. Ko manzon Allah yana da yawan gemu, kana azimul lihiya. Manzon Allah idan yana karatu, ana iya gane yana karatu ne ta saboda motsin da gemunsa sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah bu'aida ma bainal mankibaini, tsakanin kafaɗin manzon Allah guda biyu akwai rata. Kinaya ce manzon Allah yana da ɗan babban ƙirji. Kuma ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kan cibiyarsa zuwa haƙarƙarinsa kamar wato kace wani baƙin sanda aka gindaya, haka gashin ƙirjin manzon Allah yake ya tafi sir gwanin ban sha'awa tare guri guda. Ta bayan bayan manzon Allah, ta ɓangaren hagu, daidai secin zuciyarsa ta hagu, Manzon Allah sallallahu alaihi akwai wani wasu gasuna da suka taru, ko kuma a ce akwai ɗan wani nama a gurin, amma wanda gasuna suka kewaye shi.
Hagu.
Wani lokaci suna girma su kai dunkulin hannu, wani lokaci kuma suna karancewa ba sa gaza kwankwarciya. Wannan shi ake ce masa khatamun nubuwa, tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in kare maka, Malam Usmanu, shi manzon Allah kowace gabarsa tana kyau wa ta kusa da ita, ta kuma dace ta kusa da ita. Ka gane wannan karatun? Ma'anar wannan, Malam Usman, ka san yanzu zaka samu wani sai ka gan shi gashi gabjeji, amma In ka je singalilinsa sai ka samu ɗan siririn singalili ke da shi, sai ka ga wato singalalin bai dace ya ɗauki wancan Ko ga mutum ɗan siriri amma kuma yana da kwafta-kwaftan tafin Sawu.
jikin ba. amma kuma yana da maurin manyan ƙafafu.
Wani kuma za ga komai nasa lafiya ƙalau, sai an tafi tafin sawun sai ga gaba ɗaya gurin yami ya hargitse kamar na aljanu. Haka ne haka Allah ya ƙi wani abu ya cika, dole sai an samu wata waya.
Allahu
Shi manzon Allah duk wata gabarsa Cikakkiya ce.
a cike yake. Allahu
A yanzu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, da mata suka gan shi
Sosai.
lokaci ɗaya suka rikice.
suka kiɗe
To manzon Allah ya ce shi an ba shi rabin kyau ne, shi ko manzon Allah an ba shi cikakken kyau ne. Shi yasa Jabir ibn Samura, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa, yace na shasha duba manzon Allah, in dubi farin wata sai na ga manzon Allah ya fi kyalkyali da haske da kyawun daɗin kallo irin farin akan farin wata. A wata ruwaya yake ce fa ka annama sigha min fidda, manzon Allah kai ka ce an ƙera shi daga azurfa ne sallallahu alaihi wasallam.
Allahu
Malam katina, ga kyan hali, ga kyan fuska, ga ƙanshi, ga kuma diri mai kyau, ga kuma hasken annabta da zancen Ubangiji yana fita daga wato a bakinsa.
Ya kyan hali. Kyan halitta. Allahu Kai. Allahu
Ya kake tsammanin in ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka dan uwana mai tambaya akan manzon Allah, na faɗa maka wannan ne kawai a matsayin yar matashiya, amma akwai sauran bayanai akan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. In ka ga mai irin wannan siffar a mafarki, to shine ka ga manzon Allah. Amma yanzu ka ga wani inyamuri ya zo maka da tsakiya a wuyan sai ya ce maka shine manzon Allah, ba manzon Allah gani ba.
Manzon Allah
Ko ga wani ɗan Bafulatani da ko kara ya zo maka yana ce maka shine manzon Allah, ba manzon Allah gani ba. Ko ga wani baki wuluk ka ce maka shine manzon Allah, shedan zai iya zuwa maka a mafarki ya ce shine manzon Allah, amma ba zai iya zuwa maka da siffar manzon Allah ba.
ainihin siffar manzon Allah ba.
Yaya zaka iya ganewa? Sai ka san Siffar manzon Allah.
Sai ka san siffar.
A cikin littafin Ashimal Muhammadiyya wallafar Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahaki Sulami al-Bughi, Imam Tirmidhi, Ina da littafi da yayi akan diri da kuma ɗabi'u da halayyar manzon Allah, Ash-Shama'il Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam.
Tirmidhi, na'am.
A cikin ƙarshe-ƙarshen littafin ya ambata zance daga Abdullahi dan Abbas, wani ya zo ya ce masa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mun faɗa mun yadda ka gan shi. Ya ce sai ya faɗa masa, sai ya ce wanda ka gani wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bane ba, dole sai ka gan shi da siffarsa da aka san shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Ka san zance akan manzon Allah da yake.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Sai ka ji kamar a fasa tambayoyin
A ci gaba da bayani a kansa. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.